وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام ومن والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, jiya in an tuna na karanto almabadi'ul ashara daga cikin hashiyatul allama Ahmadu Sawi rahimahullahu ta'ala. To yau insha Allahu zan yi wata dajiya game da wani mabda'i daga cikin waɗannan mabadi'u da muka karanta, wanda shine faɗin al'alamatu Sawi wajen ta'arifin wadi ilmi tafsir. Sai ya ce arrasikhuna fil ilmi min ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama ila huna. Wanda ya aje wannan fanni ya ce waɗanda suke gogaggu a ilimi tun daga zamanin manzon Allah alaihi salamu zuwa yau. To da na ga saboda ɗan sauri-saurin da nake yi in ƙyale matsalolin, to amma da na kalle su sai na ga kamar ita dai wannan ya waje ba a tauna ta. Domin muna son ne duk wani tsitsige da ya shafi wannan ɓangare na ilimin tafsir mu tattauna shi kafin mu shiga. To nan akwai magana muhimmiya tana buƙatar a santa, cewa wadi'u ilmi tafsir ya ce ar-rasikhuna fil ilmi min ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam ilahu. Barista an samu sauƙi kenan. Shi aka ce mun hakwanci ya kai. Allah ba da sauƙi, barka fara. Ai ana ji. To dan haka tambayar shi ne wanda ya aje fannin sai ce girkakku a ilimi daga zamanin annabi zuwa yau. To wannan magana ta fuskanci akwai ƙalubale babba da ta fuskanta. Akwai waɗanda suke cewa ma ilimin tafsirin ma haramun ne, kuma malamai ne suna sukan wannan. Daga cikin dalilansu na sukar wannan ta'arifin da Allamatu Sawi waye kirkire shi ce rasu kona fil ilmi. Daka suna ganin ma'aiki alaihi salatu wassalam bai da hannu a wajen assasa wannan fanni. Suna ga ma'aiki bai da hannu. To idan ya zama ma'aiki alaihi salamu bai da hannu, kenan bai da asali. Bari mu jirin dalilansu. A ذهب فريق إلى أنه صلى الله عليه وآله وسلم لم يفسر لأصحابه من القرآن إلا الشيء القليل. Wasu daga cikin malamai waɗanda suke ganin ilimin tafsiri ba shi da asali suna kafa hujjar cewa an rawaito tafsiri ɗan kaɗan, mufradat da ayoyi da annabi ya fassara ba su da yawa. Wannan a ganin su yana nuna rashin muhimmancin wannan fanni. Da muhimmi ne lallai da ma'aiki ya ware lokaci yana zama don gabatar da tafsiri. Da annabi ya yi haka da an ruwaici hadisai da yawa akan fassarar ayoyi, amma an sani ayoyin da aka ruwaita annabi ya fassara kaɗan ne. Wastadallu ala zalika ma akhrajahu al-Bazzar fi musnadihi. Daga irin dalilansu akwai hadisi da Bazzar ya ruwaita cikin Kashful Astar, shine Musnadul Bazzar, hadisi na 2185. Ɗabari ya kawo shi a tafsir Jami'ul Bayan nasa, juz'i na 1 shafi na 62, hadisin Ummul Mu'minina na Aisha radiyallahu anha.
Da ka za a ga a mafi yawa a gurin tafsiri ba a jin ana faɗa sunanta, an fi jin ta gun fiqihu, ahkamu, fada'ilu, awamiru, nawahi. Tafsirin ayoyi za ka ji ƙalla da wuya ka ji an faɗi ta, suna kafa hujja da ita kan cewa amin ba ta ganin kyan a yin tafsiri. Ana nasabta mata ra'ayin ita a gunta, duk ayar da ma'anarta ba ta fito ba, amin ya rabbi, ta ɓuya, to Allah ya ce ba ruwanka da wannan, ka shagala da wacce ta bayyana. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabiyat. A da ka sai gashi arwato daga gare ta tana cewa ma kana nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yufassiru alqur'ana illa ayan bi adadin allamahunna iyyahu Jibrilu alaihi salam. Manzo Allah bai kasance ba yana fassara alqur'ani sai ‘yan wasu ƙididdigaggun ayoyi, su ma Jibrilu ne ya sanar da shi wannan fassara. Amin ya rab. Wannan shi ne hadisin da masu kafa hujja bisa hana tafsiri yana cikin dalilan da suka dogara da su. Sai hadisin Ɗabari cikin Jami'ul Bayan wanda ya zo a nimra ta 92 daga Ubaidullah bin Umar ƙala ya ce, laƙad adraktu fuqaha al-Madina, na riski malaman Madina, wa innahum la yughallituna al-qawla bit-tafsir, suna kuskurantar da yin tafsiri, suna ganin yin tafsiri kuskure ne, in ji Ubaidullah bin Umar. Ya ce wannan shine ra'ayin malaman Madina, hana yin tafsiri. Daga waɗannan malamai, in ji Ubaidullah, akwai Salim bin Abdullah, Qasim ibn Muhammad, Sa'id ibn al-Musayyib, Nafi'ul Madani. Amin ya Allah. Waɗannan duka suna cewa yin tafsiri kuskure ne. Wannan kuma su ne fuqaha manya na Madina. Wannan cikin hujjar da malaman da suke sukan tafsiri suka dogara da ita. Sannan har yau akwai riwaya cikin Ɗabari, hadisi na 92, daga Yahya ɗan Sa'id ya ce, sami'tu rajulan yas'alu Sa'id ibn al-Musayyib an ayatin min al-Qur'an. Naji wani mutum yana tambayar Sa'id ibn al-Musayyib kan wata aya daga Al-Qur'ani, fa qala, sai ya ce, la aqulu fil Qur'ani shay'an, ba na ƙara wani abu cikin Al-Qur'ani. In ka gane aya kai aiki da ita, in baka gane ba ta zama mutashabiha gun ka ƙyale ta. Ne ce yake cewa amin ya rabbana ƙara komai cikin Qur'ani. Har yau a hadisi na 94, anna Sa'id ibn al-Musayyib kana idza su'ila an tafsir ayatin min al-Qur'ani qala. Sa'id ibn al-Musayyib ya kasance idan aka tambaye shi fassarar wata aya daga Alƙur'ani yakan ce, la aqulu fil qur'ani shay'an, ba na faɗan wani abu cikin fassarar Qur'ani. Daga ciki a asari na 94 shi ma daga Sa'id ibn Musayyib, kana idza su'ila an tafsir ayati bil Qur'ani qala. Sa'id ibn Musayyib ya kasance idan aka tambaye shi ya fassara wata aya daga Alqur'ani yakan ce, ana la aqulu fil Qur'ani shay'an, ba na ƙara komai cikin maganar Allah.
Hadisi na 95, Sa'id ibn Musayyib ya kasance la yatakallamu illa la yatakallamu fi ulumin min al-Qur'ani, baya magana kan wani abu da ya shafi ilimin alqur'ani, yana isuwa da zahirin alqur'ani, ba kutsawa cikin ilimin alqur'ani. Har yau a nimra ta 96 Ɗabari ya kawo asar daga Muhammad ibn Sirina. Ƙala ya ce, sa'altu Ubaidallahi, sa'altu Abidata Salmani an ayatin faƙala, na tambayi Abida kan wata aya ta Alƙur'ani sai ya ce min, alaika bis sadad, kai a hankali. Faqad zahaba allazina alimu fi manuzzil alquran. Waɗanda suka san akan me Allah saukar da Alƙur'ani sun ƙare, da kai a hankali. Wannan Abidatu Salmani shi ya gaya wa wanda ya tambaye shi, kamar da Muhammad bin Sirina ko kuma Muhammad bin Sirina kansa ne ma ya ce sa'altu, na tambaye, ya ce da Abidatu, ya ce da Muhammad bin Sirina kai a hankali domin waɗanda suka san ma'anonin Ƙur'ani sun ƙare. An dai san Abidatu Salmani ya rayu da manyan sahabbai irin Sayyidina Umar, almajirin Sayyidina Ali ne ma. To kuma gashi ana cewa ya ce tun a wani lokacin ba masana Alƙur'ani, da haka yana hana Ibn Sirina neman fassara ayoyi. To wannan irin dalilan su ne da suke kafa hujja da su kan cewa idan a wancan lokaci babu masana tafsiri, to a yau waye zai yi tafsiri? Har yau asar na Ibn Sirina da wanda ya zo nimra 97 ya ce sa'altu Abidata an ayatin min alquran faqala, na tambayi Abida kan tafsirin wata aya daga Alqur'ani sai ya ce zahaba allazina kanu ya'lamuna fi ma unzila alquran, waɗanda suka san akan me Allah ya saukar da Qur'ani sun tafi. Ittaqillaha wa alayka bisadad, ka ji tsoron Allah kai a hankali. Har yau daga Abdullahi bin Abi Mulaika raƙami na 94 daga Ibn Abbas ya ce an tambayi Ibn Abbas an ayatin law su'il anha ba'dukum laqala fiha. Yace ina tare da Ibn Abbas, inji Ibn Abi Mulaika, sai aka yi masa tambaya kan wata aya ta Alƙur'ani, ya ce aya ce mai sauƙi, duk wanda a cikin ku aka tambaya zai ce ga abin da ake nufi da ita. Laqala fiha fa aba an yaqula fiha, amma ya ƙi magana kai. To kuma nan gashi yana shigo da Ibn Abbas, wanda shi kuma Ibn Abbas ya fi kowa shahara da tafsiri da yawan asar a tafsiri. Sai asar na Walid ibn Muslim raƙami na 99 ya ce ja'a Talq ibn Habibin ila Jundub ibn Abdullah. Ɗalqu ɗan Habib ya je gun Jundub ibn Abdullah fas'alahu an ayatin min al-Qur'an, ya tambaye shi fassarar wata aya daga ayoyin Al-Qur'ani. Fa qala lahu, sai a Ɗalqu ibn Habib, wato shi yake tambaya ko wa ake tambaya? Jundub ibn Abdullah. Jundub ibn Abdullah sai ce da Ɗalqu ibn Habib, ukhrij, fita ka bango. Zuwa yi masa tambaya, me ma'anar wannan ayar? Ina neman tafsirinta. Ce fita. Ukhrij alayka in kunta musliman a lamma qumta alayya, in kai musulmi ne kakka kuma shigowa guna. Zuwa yi masa tambaya yana neman fassarar aya, ya mai kora har da gama shi da magiya da musulunci, in kai musulmi ne kakka kuma zuwa inda nake. To ba lokaci, ya kamata inda za a ba mu maudu'i haƙƙinsa, waɗannan da nake faɗa a tarjama su a san su kuma a duniyar ilimi su waye, dan a san matsayin maganganun. To amma Ma kullu ma yuradu yudrak, ba duk abin da ake nufi ake samu ba. Yanzu na tsaya zan bi wannan ƙa'idodin in tarajimu na waɗannan malaman dan a san mustawan maganganun, to kuma wani karatu ne mai faɗi. Amma dai duk wanda kuka ji a nan an faɗa, to a cikin sikelin ilimi ya cika 100. Sai an yi tarjamarsa za ka san waye, za ka ji su wane da wane da wane da wane duk a gabansa suke zuwa su tsuguna, shi kuma ya tsuguna gaban wane da wane da wane da wane daga wanda ba irinsu. An fahimta. Au qala, koko ya ce alaika in kunta musliman an la tujalisani, ina gama ka da Allah in kai musulmi ne kakka kuma zama da ni. Saboda me? Saboda ya tambaye shi mai tafsirin aya ɗaya ta Qur'ani. Na'am. Na Fadima, Allah ka raye Fadima, ka ɗayyaba ta, ka mata albarka, birahmatika ya arhamar rahimi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu ala mursalin billahi rabbil alamin. Kun ji jama'a, ya nemi ya fassara masa aya ɗaya, ya kore shi, ya yi mai magiya, in kai musulmi ne kaka kuma dawowa. To har yau daga hujjojinsu akwai asar na Yazid ibn Abi Yazid, wanda shine na 100 cikin Jami'ul Bayan. Qala ya ce kunna nas'alu Sa'id ibn al-Musayyib an al-halal wal haram. Mun kasance muna tambayar Sa'id ibn al-Musayyib kan halal da haram, wa kana a'laman nasi, ya fi duk mutanen zamanin sa ilimi. Bai za su Allahu an tafsir, wato mun tambaye shi kan halal da haram, mukan samu ilimin sa yafi na kowa, zai ta bayani, zai ta bayani. Amma ba in muka tambaye shi kan tafsirin aya ɗaya, an tafsiri ayatin min alqur'ani, aya ɗaya ta alqur'ani, sakata, sai mu je shiru ka Allah ya sama, kamar bai ji tambayar ba, sai maka banza, ihun ga banza ya mata abun nan, uwar me ake cewa shegu, kai ta magana kam akrama kan lagana ne kamar bai ji ka ba, tambaya nake ne kamar bai ji ka ba. Kana son ya tumbatsa, to tambaye shi kan halal da haram, kakka tambaye shi kan tafsiri. Ya ce an tambaye shi kan tafsiri kana a alaman nas, ya fi duk mutane ilimi. Kana ta kan halal da haram, in ka tambaye shi kan tafsiri sai ya gum kamar bai ji ka ba. Sa'id ibn al-Musayyib a alamu fuqaha al-Madina. Daga dalilansu asar na Amr ibn Murra shine na 110. Qala ya ce sa'ala rajulun Sa'id ibn Musayyib an ayatin min al-Qur'an. Wani mutum ya tambayi Sa'id ibn Musayyib kan wata aya daga al-Qur'ani, fa qala ya ce la tas'alni anil Qur'an, kakkai tambaye ni abin da ya shafi al-Qur'ani. Wasal man yaz'am annahu la yakhfa alayhi shay'un minhu. Ki kaka tambayi wannan da yake riya bai abin da bai sani ba al-Qur'ani, tafi ka tambaye shi. Wa yake nufi? Suka ce Ikrima yake nufi. Eh, albarbari. Ma'ana yana masa izgilanci kenan ko? Ni ka tambaye ni, tafi ga wanda ya san komai alqur'ani, je ka tambaye shi. Daga ciki har yau asar na Abdullahi ibn Abi Safar ko Ibn Abi Safar na 102 cikin Jami'ul Bayan ya ce qala Sha'abi, Sha'abi ya ce wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, ma min ayatin illa wa qad sa'altu anha, ba wata aya alqur'ani da ban tambayi ma'anarta ba, walakin har riwayatu anillah. Abin da yasa bana tafsiri, sadda ka ja aya to riwayata za ka yi daga Allah da tsoro. Yace shi yasa bana tafsiri, ma'ana ba dan bai sani ba ne bayan, saboda yana ganin haɗarin abu da haka bayi. Daga cikin dalilansu har yau asarin Sha'abi shine na 103. Ƙala ya ce salasun la aqulu fihinna hatta amuta.
Abubuwa uku ba zan taɓa furta wani abu kansu ba har mutu, ba zan taɓa magana kansu ba har mutuwa ta, in ji Sha'abi. Waɗanne ne? Ya ce alƙur'anu war ruhu war ra'ayi. Na farkonsu alƙur'ani, ya ce ba zan taɓa magana kan ƙur'ani ba. Ar-ruhu rai, ba zan taɓa magana kan rai ba. Ar-ra'ayu fassara nassi da ra'ayi, shi ma ba zan ba. Ukun nan ya ce ba zan musu ba har mutuwata. Ta kama su cewa tafsiri abu ne mara kyau, sai su tattara duk dalilan nan su ce da abu ne mai kyau, ba yadda za a waɗannan manyan su guji yinsa. Har yau daga hujjojinsu na cewa yin tafsiri abu ne mara kyau, hadisin da Bukhari ya rawace cikin Kitabul Wudu'i, babu wad'il ma'i inda al-khala'i, hadisi na 143. Muslim ya rawace shi cikin Kitabu Fada'il Sahaba, babu fadli Abdullahi ibn Abbas, hadisi na 2477. Ahmad ibn Hanbali ya rawace shi a Musnad, juz'i na 1 shafi 327. Nasa'i ya rawaice shi a As-Sunanul Kubra, juz'i na 5 shafi na 51, Kitabu Manaqibi Abdullahi bin Abbas, ko Kitabul Manaqibi, babu, jazakallahu khairan, babu Abdullahi bin Abbas, babu Manaqibi Abdullahi ibn Abbas cikin Sunan Kubra, hadisi na 8177. Wa Tirmizi fi Kitabil Manaqib, Tirmizi shi ma ya rawaci wannan hadisi a Kitabul Manaqib, hadisi na 3824. Ibn Majah ma ya rawaci wannan hadisi a muqaddimar Sunan, babu fadl ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan duka da wasunsu suka ruwaito daga manzo Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah da'a libni Abbasin, suka ce manzo Allah yayi Ibn Abbas addu'a, wa qala, ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, sanar da shi addini, ba shi fiqhu na addini, ka sanar da shi tawili. To suka ce law kana annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana li ashabi ma'ani alqur'ani kullaha ko kulliha, da manzo Allah ya zauna yayi wa jama'a tafsiri yadda kuke yi a yau, ya fassara musu da ma'anoninsa, wannan ga manufar daga farko har ƙarshe, ai lam yakun lama kana li hadha du'a fa'idatun tuzkaru, lama kana li hadha du'a fa'idatan tuzkaru, da wannan addu'ar ta zan ba ta da ta fa'ida ya koyar da su, li'annahu yalzimu istiwa'uhum fi ma'rifati tawili. Wannan zai lazimta dukkan su zama sun san tawilin, ba buƙatar ya keɓe wani da addu'a, saboda san bai zauna koya musu ba. Idan da ya zauna koya musu, ya zai dinga roƙawa wani a cikinsu ya san wannan abu da ya sanar da su shi. Suka ce wannan kuna kafa hujja da ita kan tafsiri, in ji masu kan tafsiri. Suka ce mu kuma muna kafa hujja da ita kan rashin kyansa, da ita muke kafa hujja mu. Wata juwar yau daga hujjarsu jama'a, akwai hadisin da Suyuɗi ya fidda shi cikin Addurrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur, juz'i na 5 shafi 458, daga Abu Ubaid a Kitabul Fada'il, ya azwin wannan hadisi zuwa ga Abdu ibn Humayd cikin tafsiri, da Ibn Munzir cikin tafsiri, da Ibn Abi Hatim cikin tafsiri, da Baihaqi cikin Shu'ab, dukansu daga Mujahid. Qala Mujahid ya ce, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, kuntu la adri ma fa'iru samawati hatta atani a arabiyan yahtasimani fi bi'irin.
Ibn Abbas ya ce na kasance ban san ma'anar faɗin Allah faɗirus samawati wal ardi ba, ban san ma'anar wannan aya ba har sai da wasu larabawan ƙauye su biyu suka zo min suna jayayya akan wata rijiya. Faƙal ahaduhuma, sai ɗaya a cikin masu jayayyar da suka mai ƙara yake cewa da Ibn Abbas, ana faɗartuha makana ibtada'tuha. Yace sai ya ce mun ana faɗartuha, na fahimci kuma abin da yake son cewa ana ibtada'tuha, ni na haƙa ta, mana ni na ƙirƙire ta, ba ta ni na samar da ita. Sai Ibn Abbas ya ce daga nan ne na gane ma'anar fa'iru samati, mana wanda ya samar da sammai. Daga waɗannan ƙauyawa da suka yi ƙara gabana, ɗaya min wannan yaran, sai na ya haskan na gane mi Allah yake nufi da faɗir samawati. Kafin haka ban san mi ake da faɗir samawati ba. Ana jin wannan? To sai suka ce falau kana annabi sallallahu alaihi wasallam fassara alqur'ani kamil, da annabi ya zauna ya fassara sahabbai alqur'ani, ma kana li yakhfa ala ibn Abbas hadha, da Ibn Abbas ba zai jahilci fadir samawati ba. To in abin alheri ne, dan me annabi bai zauna ya muhimmanta abin nan, ya koyar da su, ya fassara musu? Ba wata ayar da ba ta harshen sa ta fita ba. Wa in tafsirin nan da kuke abin arziki ne, ya zauna man yayi fassara, ya fassara, ya bar su da su da iya abin da suka gane, wanda ba a gane ba, ma ya'lamu tawilahu illa Allah, kullum min indi rabbina. Ka isu da wanda ka gane. Kace suna nan Aisha ka tace wanda ka gane shine mu kamar wanda baka gane ba mutashabi. Har yau daga hujjar su ta cewa ilimin tafsiri ba shi da kyau, shi tafsirin ma ba shi da kyau. Riwayar Dabari cikin Jami'ul Bayan, juz'i na 6, shafi na 4, hadisi na 14,867 da na 14,769. Suyuɗi ma ya fidda wannan hadisi cikin Ad-Durrul Mansur, juz'i na 3, shafi na 456. Yayi azwayensa zuwa ga manyan ummahatu irin Musannaf na Ibn Abi Shayba, tafsir na Abd ibn Humayd, tafsir na Ibn Abi Hatim, da Al-Waqf wal Ibtida na Ibn al-Anbari, da Asma' was Sifat na Baihaqi. Duka ya ce sun ruwaito hadisin daga Ibn Abbas. Yace ma kuntu adri ma qawluhu ta'ala rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Ibn Abbas ya ce ban taɓa fahimtar me Allah yake nufi da wannan magana tasa, rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq, ce ban fahimci me Allah yake nufi da ita ba, hatta sami'tu ibnata Ziyazina al-Himyari, sai da na ji yar Saifu dan Ziyazina al-Himyari, wanda muka yi bayanin kulun fitar zabara. Wahaye ta ƙulu, na ji ta tana cewa ufatihuka a muƙabilin uqadika, zan kai ƙararka. Ufatihuka, zan kai ƙararka. A nan na gane, in ji Ibn Abbas, rabbana ftah bainana, ay rabbana qadi bainana, Allah kai hukunci tsakaninmu, shine muna iftah a lugar larabci. Iftah ay aqdi, ufatihuka uqadika. Suka ce to ya jama'a, ga Ibn Abbas yana ta tsitsintar ma'ana alqur'ani a bakunan mutane, ana husuma, an kawo ƙara, ana hira. Al'amarin da ya nuna ma'aiki bai zaunar da su ya biya musu waɗannan abubuwa ba, dan me ku za ku yi? Daga hujjojinsu na cewa wannan fa abu da ake yi karambani ne. Hadisin Bukhari cikin kitabut tafsir, babun faɗin Allah fasabbih bismi rabbika wa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu.
Shine hadisi na 4970, wanda Ɗabari ma ya kawo cikin tafsiri na 12 shafi 73, ya maimaita shi a nimra uku, 38,237, 38,238, 38,239 a jere. Sannan Sa'id ibn Mansur shi ma ya kawo shi cikin Sunan. Ibn Sa'ad al-Kufi ya kawo cikin Tabaqat, Ibn Munzir a tafsiri, Tabarani a Kabir, Bil Mirdawai a tafsir, Bayhaqi a Sunan, Abu Nu'aym a Hilya da Dalailun Nubuwa, Suyudi a Durrul Mansur juz'i na 2 shafi 456 yayi azumin hadisin ga waɗannan duka. Hadisi daga Ibn Abbas qala ya ce kana Umaru yudkhiluni ma'a ashyakh Badrin. Umaru ya kasance radiyallahu anhu yana shigar da ni cikin lissafin dattijan da suka halarci yaƙin Badar. Ma'ana yana sa shi a cikin lissafinsu. Duk wata harka ita ana wawarewa ne ɗabaka ɗabaka, to sai ke sa Ibn Abbas a ɗabakar ahlu Badar. Duk abin da za a yi, to inda ya ware ahlu Badar sai sa Ibn Abbas a cikinsu. Faka anna ba'duhum ko faka anna ba'dahum wajada fi nafsihi, kai ka ce waninsu wasu daga ciki sun ji ba daɗi a ransu. Wa qala sai yi sayyida Umaru magana ya ce lima yudkhilu hadha ma'ana wa inna lana abna'un mislahu, me yasa kake shigar da wannan yaron cikin mu, muna da ƴaƴa sa'anninsa. Fa qala Umar, sai Umar ya ce innahu min a'lamikum, ina sa shi cikin ku saboda yana daga cikin mafiya ilimin ku. Fada'ahum zata yawmin fa adkhalani ma'ahum. Wata rana sai ya kira ashiyaku Badar, sai kira Ibn Abbas yadda ya saba, ya ce zauna a cikin su. Kuma ra'aytu annahu da'ani illa liyuriyahum, ya ce ban ga akwai dalilin da yasa shi wannan shirya wannan gayya ba sai dan ya nuna musu dalilin da yasa yake sa ni cikin su. Faqala sai ya ce ma taquluna bi qawli ta'ala, sai jefo tambaya, me ra'ayinku kan faɗin Allah idza jaa nasrullahi wal fathu? Ya tambayi ashiyakhu Badar. Faqala ba'dhum, sai wasu suka ce amarana an nahmadahu wa nastaghfirahu idza nasarana wa fataha alaina. Allah yana umartar mu ne mu yi masa godiya, mu yi istighfari zuwa gare shi idan ya taimake mu ya ba mu buɗi. Wasa kata ba'duhum, wasu kuma ba su ma iya ba da amsa ba. Ku me za ku ce? Suka shiru ba amsa. Walam ya kulshi an ba su ce komai ba. Fa qala li, sai da ga ya kure su da wanda suka iya amsawa da wanda suka kasa magana, sai ya waiwaya gun Ibn Abbas sai ce aka zalika taqulu ya Ibn Abbas, kai ma ra'ayinka kenan abin nan da suke faɗi? Fa qultu la. Ibn Abbas ya ce na ce masa a'a, ba ra'ayina ba kenan. Fa qala ce ma ta qultu, me naka ra'ayin? Qultu na ce huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a'lamahu Allahu lahu. Maganar wan ajalin ma'aikin Allah ake, labari Allah yake ba manzon Allah da kusatowar wafatinsa. Kala ya ce ma'anarsa idza jaa nasrullahi wal fatu fa zalika alamatu ajalika. Idan kaga taimakon Allah da buɗe buɗe, to wannan yana nuna ajalinka ya kusa. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Dan haka ga irin guzurin da ya kamata ka yawaita, yawan tasbihi, yawan hamdala, yawan istighfari. Innahu, Ubangijinka, kana tawwaba, mai yawan karɓar tuba ne daga bayi. Jama'a kun ji, shi fa kenan da ya rayu a haka. Aka ce tafiya ta zo, ƙara himma, yi ta tasbihi, a ciki yake kullum.
Yi ta hamdala, a cike yake kullum. Yi istighfari, bai zunubin ba amma a cike yake kullum. Amma kuma a haka aka ce sabbi, ƙara wani kan wani. Bihamdi rabbika, yi wata hamdala kan wata, wastaghfiru, da ɗan istighfarin kan wanda kake. Ya kai, ya ni, ya ku, ya su, ya kowa. Shine karatun din da aka juya dai za a dawo gun. Ba daga ni ba ne. Shine saƙon na gaskiya da ya kamata a ɗora jama'a kai. Fasabbih. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera.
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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah.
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 Innahu kana tawwaba. Ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walah aw aliman aw muta'allima. To shi fa kenan da ya rayu ayi aka ce ya ƙara ya mu Allah ka ba mu ikon yi. Fa qala Umar, sai Umar ce la a'lamu min Allah ma taqul, ban san komai kan wannan aya ba sai abin nan da ka faɗa shine ma'anarta. Cewa ajalin ma'aiki yayi, ana umartar sai yawaita tasbihi, cewa tafiya ta taho, ka yawaita tasbihi, ka yawaita hamdu rabbika, ka yawaita istighfari, domin ja wafatun in ka juya da baya haka zai baka. To a nan masu sukan tafsiri sai suka ce law anna an-nabiyya qama bi tafsir al-qur'ani li ashabihi, da tafsirin nan aikin annabi ne, ya zauna yayi wa sahabbai, kana alu badrin aula bi ma'rifati ma'ana hadhihi sura min ibn Abbas. Lalle alu Badar su ne aula da su san ma'anar wannan aya fiye da Ibn Abbas, allazi lam ya'ish ma'ahu sallallahu alaihi wasallam illa qalilan, wanda ko ya san rayuwarsa da annabi zamani ne dan kankani. Amin ya rab. Bi rayu da manzo Allah ba illa zamani dan kankani. To ashe ga wanda suka rayu da annabi tun fara saukar wahayi har gamawa ba su sani ba. Da annabi ya muhimmanta wannan, da ya aje makaranta ta tafsiri yana biya musu har yadda za a zo zamana sai dai su Ibn Abbas su karɓa gunsu, ba zamana daga baya suna karɓa gunsu Ibn Abbas ba. Wannan jama'a tafsiri bisa fa amma, balle kuma wannan da ake na watan azumi, bid'a cikin bid'a, yin nasan ma gaba ɗaya gashi wasu tire cewa bid'a ne, Da sunna ne da arwato annabi ne. Amma yanzu ba wanda ya kai Ahlus sunna siyan filaye a talabijin da rediyo da tallata majalisansu na bid'ar tafsiri. Saboda me ta zama sunna? Saboda suna yi. Yau a ce waɗannan hujjojin akan maulidi aka same su. Ibn Musayyib ya ce, Ibn Sirina ya ce, Sha'abi ya ce, Nana Aisha ta ce maulidi bai da asali, ku kiyaye shi, ku guje shi, annabi bai ba. Wai da an shiga uku an banu an lalace. To sai zama da bid'ar da ake ta magana ba yan bid'an ne kawai suke ba, har yan sunna su ne. Da haka wato an gamu kenan ko bai kalangu ya faɗa rijiya. Da haka waɗannan malamai suke cewa su fa har yau abin da suke gani annabi mai muhimmanta a tsaya neman ma'anonin ayoyi ba. Suka fa hujja har yau da wani hadisi wanda Ibn Majah ya rawace shi a cikin Kitabul Fara'id, babul kalala na 2727, Ɗabari a cikin tafsiri na 4 shafi 381, hadisi na 10,884, 10,885. Suyuɗi ma ya kawo cikin Addurrul Mansur juz'i na shafi 442, ya azwin sagun a ummahatu, kamar sunan na Ɗayalisi, kamar Musannaf na Abdurrazzaq, kamar Adami, kamar Saji, Hakimu, Baihaqi, Sha'abi, duka waɗannan ya ce sun ruwaita daga Sha'abi. Annahu qala, ya ce lamastu khulifa Umar, sanda aka khalifantar da Umar radiyallahu anhu, qala ya ce inni la astahyi min Allah an arudda shay'an qalahu Abubakar. Umar radiyallahu anhu ya ce ina jin kunyar Allah in juyar da wani hukunci a zamanin gwamnati na wanda Abubakar yake tafi kansa a zamanin gwamnatinsa. Wa inni ina ish aqdi fiha, amma fa in dai ne tsawon rai zan yi wani hukuncin, yana nufin kan kalala, bi qadiyatin yaqdi biha man yaqra'u alqur'ana wa man la yaqra'uhu. Zan canja hukuncin da Abubakar yake a mas'alar kalala, zan kuma tsaye da hukunci wanda da malami da jahili kowa da shi zai aiki. Kuna jin wannan? Sun maƙala a ƙarshe sai ya ce salasun, abu uku, la'an ya kuna nabi sallallahu alaihi wasallam bayyana hunna lana ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Da a ce annabi ya bayyana mana waɗannan abubuwa uku ya fi soyuwa guna daga duniya da abin da ke cikin duniya. Na ɗaya kalala, na biyu riba da hukunce-hukuncenta, na uku halifanci, wa halifansa bayansa. Ukun nan ina ma da annabi ya yi bayaninsu kai tsaye. To malin shaidi a ciki suka ce lau anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama bi tafsiri kulli alquran, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara dukkan alqur'ani, ma khafiya bayanu hadhihi al-umuri thalathati ala Umar, da waɗannan abubuwa ba su buya ga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ba. Fa kulluha mazkuratun fihi, dan dukan ukun nan sun zuwa alqur'ani. Amma me yasa yake cewa ina ma da annabi ya bayani? Saboda annabi bai musu tafsiri ba. To da haka ku yau daga ina ku samu kuke wannan tafsirar tafsiran da kuke? Har yau jama'a suna dai zubo hujjojin su kan cewa tafsiri fa bai da asali. Sun kafa hujja da hadisin Abdul Razzaq. Abdul Razzaq cikin Musannaf na 7 shafi a 113. Har yau sun kafa hujja da hadisin Sa'id ibn Mansur cikin Sunan na 2 shafi na 100.
Ibn Abi Shayba cikin Musannaf na 8 shafi 91, Darimi a Sunan na 2 shafi 365, Baihaqi a Sunan al-Kubra juz'i na 6 shafi 223, Khazin a tafsiri juz'i na 1 shafi 367, Qurtubi a tafsiri juz'i na 5 shafi 77, Zamakhshari cikin Kashaf juz'i na 1 shafi na 510, Ibn Kasir Dimashqi a tafsir juz'i na 1 shafi 360, Ibn Qayyim Alamul Muwaqqi'in shafi 529, Haisami a Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid juz'i na 7 shafi 121, wa qala, ya ce rijaluhu rijalu sahihi. Wannan hadisi duk inda ake neman siha marwaitansa sun kai. Ga lafazin: anna Aba Bakrin radiyallahu anhu qala, shi Abubakar Allah yadda da shi ya ce, inni sa'qulu fiha bi ra'ayi, zan faɗi ra'ayina akan wannan kalma, ita ce wacce? Kalala. Fa in yaku sawaban, in yayi daidai wannan ra'ayi, fa min Allah, to daga Allah ne. Wa in yaku khata'an, in ya zama kuskure, fa minni wa min ash-shaytan, daga ni Abubakar ne, daga kuma shaytan ne. Wallahu wa rasulu bari'an minhu, ba ruwan Allah da annabi daga wannan ra'ayi na wani. Sannan ya faɗi ra'ayi. Don haka Allahumma amin. Wata ju aidan. Kun ji wannan jama'a? Sai suka ce to gashi halifa na ɗaya ina cewa ban sani ba, zan faɗa ra'ayina ne. Shi ashe da annabi ya muhimmanta waɗannan abubuwa, da ya kamata waɗannan su ne farkon da za su sani. Daga hujjojinsu har yau suka fa hujja da hadisin da Ɗabari ya kawo cikin tafsiri na 12 shafi 451, wanda ya maimaitu sau huɗu, 36,367, 36,368, 36,369, 36,370 cikin Jami'ul Bayan. Suyuɗi cikin Addurul Mansur ya nasabta wa Sa'id ibn Mansur da Ibn Sa'ad, Abd ibn Humayd, Ibn Munzir, Ibn Mirdawai, Baihaqi, Khatib al-Baghdadi, Hakim wa sahaha, wace Hakim ya inganta shi daga Anas. Anna Umara, cewa Umar ya Allah tabbata gare shi, qara'a qawluhu ta'ala, ya karanta faɗin Allah maɗaukaki, fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Faƙala sai na Umar ya ce, alfakihatu wal qabdu wa hadhihi al ashiya wal qadbu wa hadhihi al ashiya arafna, da fakiha da qadbu da waɗannan abubuwa, hada'ika da sauransu, duk mun san su. Famal abu, shi mai abu ɗin, wannan abu ɗin ne. Sun mawadu a yadahu ala ra'asi, zai ɗora hannu aka kamar yana nadamar tambayar. Sun makale ce, inna hadha la huwa takallufu ya ibn al-Khattab. Wannan tambaya ta ka ita ce hakika iyayi, ya kai dan Khattab, iyayi ne wannan. Wa ma alayka an tadri mal ab, ina ruwanka in baka san me abu ba? Sai to gashi ina ga muku, ina ruwanku in baka san ma'anonin ba. Umar yana cewa ina ruwa na in ban sani ba, kai waye kace sai ka sani? Saboda ya fahimci da ana son ya sani da an sanar da shi. Ba a sanar da shi ba, dan ba bai zama dole ya sani ba. Da haka da yake neman ya sanin ya tuna yake wa kansa gyara. To kai yanzu da ka kafe sai ka san me abu, wa ya sa ka? Wa ya sa ka? Duk masu tafsira na faki a kan wa abba sai ka ji an fassara. Shi kuma sai na Umar yana cewa mina ruwanka? Masu wannan ra'ayi suna cewa ba mu hujjarka da ka nemo ma'anar abu. To yau ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, bari mu ga ya za a yi. Za a bi Sayyidina Umar ne Ko za a yi kwane-kwane ne? Ko za a zage sahabbai ne? Ko su ma za su taɓa ɗin ne? A? Za a bi nassin ne abu sai na Umar radiyallahu anhu, ko za a taɓa a zage shi? Dan na gaskiya ɗauka zagi. Da an yi taƙibi kan matsalar ce zagi. Ko ba shi ne ba? A kwanaki hadisin wasiya muka ɗan tauna an kun zage sai na Umar, to yanzu kai da kake fasara abba kai ma ka zage shi. Jama'a, Allahumma amin. Wata AC kuka samu mai sanyi ba na iya kashe ta saboda rubutu. In na kashe zafi, in na kunna kuma ban saba da AC ba, gaji ta ni mara. To amma in ba dan da ita ba za a yi wannan rubutun da ake ba. Dan manca nake ana zafi. To amma kuma abin ku da dan ƙauye ban saba da AC ba, gashi ta sa ni ina ta tari, amma haka har zan murje. Ya jama'a, har yau ba su gama ba, suna jera hujjojin sa ba, su fa ba su yadda da tafsiri ba. Daga dalilin su suka ce suka kafa hujja da hadisi, wanda wannan hadisi yana nan cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 1 shafi 29, Zamakhshari cikin Kashafu na 4 shafi 20 da 220, Ibn Kasir cikin tafsir na 1 shafi 55, Nasafi cikin Alƙawaninul Muthla hamishin tafsirin Razi na 8 shafi 389, Ibn Qayyim cikin A'lamul Muwaqqi'in cewa Abubakar radiyallahu anhu su'ila an qauli ta'ala, an tambaye shi shi ma kamar a can shi wannan tambayar kan sai na Umar, shi ko sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ma tambayar sa aka yi wa fakiyatan wa abba, aka ce ma ma'ana abba, na ma'anar wannan kalma ya Abubakar? Faƙala ya ce ayyu sama'in tazilluni, in kuma ka so ka ce tuzilluni ɗin ma, amma yanzu mai ƙarancin larabci zai ce na ce tuzilluni, to na ce tuzilluni ɗin ka daɗa karatu. Wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Yace wace sama ce za ta iya min rumfa, wace ƙasa ce za ta iya bani mafaka idan ne kankan ba alƙur'ani na faɗa abin da ban sani ba. Abba kawai yake cewa babu rufin da zai tare ni daga dankar Allah, babu ƙasar da za ta bani wajen ɓuya in na fassara abba. Suka ce to kun kai ishi ne, amma kun ce daga bakara har nasu kun sani, shi kuma ga abba yana ban sani ba, kalala yana ban sani ba, da sauran abubuwa da yawa. Suka ce saboda haka ku aje wannan tafsirin, iya abin da ya fito fili ake son a tsaya kai, wanda ya ɓuya kawai a ibada a imani da shi, ba wanda ya saka. Suka ci gaba da zuba hujja, suka ce daga hujjojin mu har yau wannan hujjar tana nan a Bukhari, kitabut tafsir, hadisi na 4547, tana nan cikin Muslim, kitabul ilmi, babu nahyi an ittiba'i mutashabihil qur'ani, hadisi na 2665, Tayalisi 1420 da afuwan da 32, har yau 1433, Ahmad dan Hanbali juz'i na 6 shafi 124, Abu Dawud cikin kitabu sunna hadisi 4598, Tirmidhi cikin kitabu tafsir babu surati Ali Imrana hadisi 2994, Ibn Hibban hadisi na 73, Dabarani Ausadu hadisi na 6300, Baihaqi a Dalailun Nubuwa juz'i na 6 shafi na 545, Tahawi cikin Mushkilul Athar ko sharhin Mushkilul Athar Hadisi na 2517, 2518. Ibn Abi Mulaika to shine marwacin hadisi. Abdullah ibn Abi Mulaikata daga Alqasim ibn Muhammad, jikan Sayyidina Abubakar, shi kuma daga Nana Aisha. Qalat, tace tala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzala ya karanta faɗin Allah, wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawilihi وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا آمنا به كل أي المحكم والمتشابه من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. To a wannan ƙarƙashin wannan aya, kamar da waɗancan marwata suka kawo, ƙalat Nana Aisha ta ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce idza ra'aytumul ladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, in kuka ga masu bibiyar abin da yake mai rikitarwa a Alƙur'ani, suna cewa sai sun fitar da ma'anarsa, wani abin ya rikitar, wani abin ya rikitar, bari mu muku bayani, bari mu daidaita muku, mutu sai ce ula'ikal ladina samma Allahu wa hazarum, su Allah yake nufi cewa fitinannu ne, ku guje su. Suka ce to masu tafsiri ga matsayinku. Suka ce duk wani mai tafsiri ga matsayinsa, fitinanne ne kawai, yana bibiyar abin da bai fito ba sai ya fito da shi. Mutashabihu sai ce duk abin da ya rikitar ba a gane me yake nufi ba, ƙyale, haddace, yi ibada da shi da daddare, yi imani da shi, me yake nufi barwa Allah, khalas. To yau sabuwar rigima ta taso. Suka ce la shakka annal murada bi, ba kowa ake nufi da wannan aya ba, suka ce illa ahlut tafsir, sai masu karambanin yin tafsiri da su ake. Izhumul lazina yadda'una ma'arifata kulli shay'in fil Qur'an, domin idan ka ɗauki Alqur'ani daga farko har ƙarshe ka bi masu tafsiri, ba za ka ji inda za su zo ce maka wannan mutashabiha bace sun tsallake. Duk ayar da ta zo sun ce ga ma'anarta. To ashe lalle sun bibi mutashabihatu, dan haka sun shiga cikin wannan magana. In ba su ba ne a samu wanda za su tsallake ce wannan mutashabiha ce ba mu santa ba. Su ce ba ku jin nan gun, ka bi su, amma ban ji masu ra'ayin, ku bi su ku gani daga Bakara hannasi, daga alifin lamun mimun zuwa minal jannati wan nas, zaka ji sun ce sun san komai. To lallai ku an samu ibtiga amma tashabaha minhu, domin dai akwai su a ciki dole. To ya ba a cire su ba? Kowace ka ce ga ma'anarta, kowace ga ma'anarta, kowace ga ma'anarta, ko a ƙarshe an shigar da mutashabihatu ko ba a ci shigar ba? Sai ka ce to kun ga dan haka da ku ake, an yi an yi ku gane kun ki, kuna ta tayi. Ka ni ko rufe tafsirin nema ne. Hujjar ta fa da ƙarfi ba. Suka ce sannan da za ku ce a'a ai iya ƙoƙarin ku kuke yi, kirdado kuke, suka ce a'a wannan duka faɗa kuke, ai hadisi yana nan wanda aka rubuto daga manzon Allah ta hanyoyi daban-daban, ciki hatta na Aisha cikin marwaitansa. Kun san tana na Aisha ba ta tafsiri fa, ba ta tafsiri, daga tana cikin marwaita wannan hadisi. Wannan hadisi ya zo da sigogi daban-daban, ciki akwai riwayar Tirmidhi a kitabut tafsir, babun farko, Cikin kitabut tafsir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qala fil qur'ani bi ra'ayihi, wanda duk ya fassara qur'ani da ra'ayinsa, a wani lafazin man fassara al-qur'ana bi ra'ayihi, wanda ya fassara qur'ani da ra'ayinsa, fa asaba, yayi daidai, faqad akhada, to yayi kuskure. A wata riwayar da ƙarin, wa man fassara al-qur'ana bi ra'ayihi, wanda ya fassara qur'ani da ra'ayinsa, fa akhada, yayi kuskure, faqad kafara, ya kafirta. Daga ce to gashi ai ra'ayinmu ne, ai iya gonar ji, to in ma kun yi daidai kuskure ne, in kun kuskure kafirai ne. Me zaman lafiya? Suka ce kawai iya abin da ma'anarsa ta fito ai aiki da shi, wanda ta ɓuya a barwa Allah, shi kenan, shi ne zama lafiya. To sakamakon lokaci na ga ya zo, a da babu, ai dama 10 ne, kuma 10 gashi saura kaɗan ta karasa. Mu yi haƙuri, alaysa subhu bi qarib. Allah ya ara mana numfashi mu gani inda hali mu dan bibbi maganganun, kuma mu ga ta yadda za mu samu wa makarantar tamu damar ci gaba da gudana. Dai yau dai na san wasu za su tafi ba sa gane hanya sosai. To Allah muwaffiqna lima tuhibbu wa tarda wa la takilna ila anfusina tarfata ayn wa la aqalla min dhalika ya Allah. Da marasa lafiya da marmata da bukatu duka mun haɗi a cikin addu'a. Allah ka amsa addu'a da masu wasiyar da addu'a, da mu da waɗanda suke neman mu yi musu, da waɗanda muke neman su yi mana, Allah ka amsa mana. Mai talƙini to ai wato ku gafarce ni, na so in zo zikiri, na so in zo zikiri, Allah da ikonsa ban samu sarari ba. To talƙini ya haƙuri wanda za a yi wa talƙini, in na gama zan yi, saboda ina son kowane abu ajiye shi a mahallinsa. Nan gune na tafsiri, talƙini ma addini ne a ko ina zai, amma ba na son wasu ga kamar tallan ɗariƙa na zauna yi. Wanda zan wa talƙini in an sarraha ya zo in mai ran juma'a gun karatun da nake na juma'a, to nan ne gurin talƙini. Me so kuma mai talƙini nan muna tafsiri ne, ba wanda babu, kawai wani ce to ni kuma yau an sa ni ɗariƙa, ba a sa ka ba sai kana so, makhdubatul la ba sai mai rabo. Ba na son wasu su wa abin kallon siyasa, tunda dai ba mu kira da sunan ɗariƙa ba, mun kira da sunan tafsiri, ba wanda babu, da haka an sarraha. Mai karɓar ɗariƙa zo ya same ni nan in bashi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Rediyo sun kira ni ɗazu, Rediyo Kaduna, shi daraktan su ya kira ni, ya ban haƙuri kan wannan abu, ya ce ya faɗi dai dalilai, amma sun ce a yi afuwar za su mai da shi da safi ƙarfe 8:30 na safe zuwa 9:30 na safe. Da haka sun nemi a yi afuwa a sanar da jama'a canjin lokacin, maimakon yamma ya koma da safe 8:30 na safe zuwa 9:30 na safe. Allah ya nuna mana.
Akwai Askandari ₦1,000. A karam kallawo Ashabul Kafin Mariri ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Ɗangon Maja sun kawo ₦10,000 da kuma hadiyar Ƙur'ani rubutun hannun Malam Tasu Isa, kuma sun yi hasbunallahu ƙafa 120,000. Sannan sun yi wa najjini min fir'auna wa amalihi ƙafa 335,700. Sannan akwai mahaifin Shehu Naziru Gwammaja yana kwance a asibiti ba shi da lafiya, ana buƙatar addu'a.
Ina ga dinga barwa juma'a, amma na gun zikiri, a dinga barwa gun zikiri zai fi. Mai karɓar dariƙa ya zo rufa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
اللهم إنك بعثت رسولك بهذا الكلم وأمرته بها ووعدته عليها الجنة، وإنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Su kuma 11 zuwa 12 na dare insha Allah za su dinga gabatarwa a ba da hanya.
Alhamdulillah, muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 29 kenan kuka saurara, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na biyar daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi Raki, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Amirul Waizina wa Dhul Hadarataini, wanda yake gabatar da shi a wannan farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Juma'a 18 ga watan 5 shekara ta 2018. Na jarin layar kodin santa muka ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furnitures, ko ya neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Mu haɗa zama na gaba.